نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي لا شيء قبله، والآخر الذي لا شيء بعده، والظاهر الذي لا شيء فوقه، والباطن الذي لا شيء دونه، وهو بكل شيء عليم. الفرد الصمد، الواحد الأحد، الذي لم يتخذ والدة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. لا تحويه الأقطار ولا تدركه الأبصار ولا يؤثر فيه الليل ولا النهار، وهو الواحد القهار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، فصلوات ربي وسلامه عليه صلاة دائمة دوام الأرض والسماوات العلى. ثم أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, bayan sallama, barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Litinin, wanda ya daidai da 23 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara ta 1442 hijira annabin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ya daidai da 9 ga watan Nuwamba, shekara ta 2020 daidai miladiyan Annabi Isa alaihi salam, a wannan masallaci na Masjidus Salam wanda yake cikin anguwan Gwange a garin Maiduguri, don gabatar da darasi da muka saba gabatarwa a kowane mako cikin littafin babban malami Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda aka fi saninsa da Al-Usulu Thalatha wa Adillatuha, wanda wannan shine darasi na 35 daidai insha Allah. Ina ba manta ba, a sati da gabata malam ya taɓo wasu matsaloli masu muhimmancin gaske. Daga cikin waɗannan matsaloli da muka karanta akwai umumiyya ta turowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko sa ne zuwa ga dukkanin halittun duniya, farin mutum ne ko baƙin mutum, banasare ko bayahudi, mace ko namiji. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama saƙon da Allah ya basa ya game dukkan duniya, bai tsaya akan Larabawan Makka kaɗai ba, bai tsaya akan Larabawan Madina ko waɗanda suke makwabta da Madina ko Makka kaɗai ba. A'a, ba'athahu Allahu lin-nasi kafa. Allah subhanahu wa ta'ala mutane dukkansu. Sannan kuma a matsala na biyu da malam ya taɓa a cikin karatu da ya gabata shine lalle wannan addini ta musulunci a cike yake, baya buƙatan ƙari kuma baya buƙatan ragi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sannan na daga cikin matsaloli da muka taɓa, matsala da ta shafi rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama muna da yaƙinin cewa ya rasu, da faɗin Allah subhana, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zai rasu kuma ya rasu kamar yadda dukkanin mutane su ma za su rasu. Malam ya ce wa dalilu ala mautihi, wanda ba mu samu daman karanta wannan dalilin ba, lokaci ya halinsa muka tsaya.
To shine za mu fara darasin, sabon darasi na yau. Malam ya ce wa dalilu ala mautihi qawluhu ta'ala innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Malam ya ce wa dalilu ala mauti, dalili akan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani, qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innaka mayyitun, lallai ne kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, kuma lallai su ma masu mutuwa ne, thumma innakum yawmal qiyama, sa'annan ku a ranar kiyama, inda rabbikum, a wurin ubangijinku, takhtasimun, masu yin husuma ne. Wannan dalili ne da malam ya kawo akan mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi ne Allah madaukakin sarki ya cika addininsa kuma ya cika ni'imarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa kamar yadda ya karɓi ran sauran manzanni da kuma annabawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kullu nafsin da'iqatul maut, kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yana cikin masu rai, shi ma zai shiga cikin umumin faɗin Allah kullu nafs. Sannan kuma annabawa da sauran manzanni su ma za su shiga cikin umumin faɗinsa kullu nafsin da'iqatul maut. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga da ya rasu, ya bar wannan duniya, ya koma wajen ubangijinsa. Wannan abu ne da ya tabbata a cikin littafin Allah Alkur'ani mai girma da kuma hadisan annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, hakanan da ijma'i na malamai. Dalilin na Alkur'ani mun karanta innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lalle kai da ka rasu ka bar duniya, wa innahum mayyitun, kuma su ma ɗin za su rabu su bar duniya. Wannan labari ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa manzansa da cewa fa lalle shi zai rasu, saboda kalima ta almayyit bi ma'ana ta mutu, fa yuqalu lilladhi yamutu hadha mayyit. Duk wani abu mai rai, duk wani abu mai motsi wanda yake motsi, wanda zai mutu to sunan shi mayyit. An gane? Amma abin da ya riga da ya mutu, ran da ya riga da ya fita a jikin gangan mai shi, gangan jikin mai shi, ana ce da shi mayyit. Ina fata na fahimta, bit takhfif. Allah subhanahu wataala yana cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu, shin yanzu wanda ya riga da ya mutu macecce ba rai a jikinsa, fa ahyaynahu, muka sa masa rai dan muka rayar da shi, muka rayar da shi. Kaga nan Allah ta'ala ya amfani da mait bit takhfif. Al-maitu huwa alladhi faraqat ruhuhu jasadu, dukkan wani wanda ransa ya bar gangan jikinsa to ya zama mait, matacce shine mait. Amma almayyit shine wanda zai mutu a gaba, yanzu yana da ransa a jikinsa, yana numfasawa, yana harkokinsa na yau da kullum. Matuƙar ransa yana jikinsa sunansa mayyit. Saboda me? Saboda komin ko bajima ko badade sai ya mutu. Ina fata na fahimta. A wannan akwai raddi ga mubtadi'a, kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, waɗanda suke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai rasu ba, wai sun yadda yana cikin kabarinsa amma kuma yana raye, haka suke faɗa. Annabi sallama ya rasu yana cikin kabarinsa. Akwai wasu lokuta da Allah subhanahu wataala zai mayar masa da ransa don a isar masa da sallama da kuma salati da mutanensa suke yi masa, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Aus bin Aus al-Thaqafi radiyallahu anhu wa arda, hadisin Abu Dawud, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna min afdali ayyamikum yawmul jumu'a fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-janna wa fihi sa'qa da sauransu. A ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa akthiru alayya fihi min as-salah fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku yawaita yi min salati a daren Juma'a, saboda salati da kuke min ana bijirar min da shi a cikin daren Juma'a. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce ya manzon Allah, bayan ka rasu Ka zama ƙasa ka diddige, ta ya za a bijirar maka da sallaman mu, a ce wane dan wane ya maka salati, wane dan wane ya maka sallama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna Allah qad harrama ala al-ardi ajsam al-anbiya. Lalle tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin haramta wa ƙasa gangan jikin annabawa. Annabi da za ka tona kabarburan annabawa a yanzu, da za ka same su yadda suke, saboda wannan nasi da ya tabbata daga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata na fahimta. Annal mauta huwa mufariqatu ruh lil badan, kama huwa sabab lil maut. As-sabab al-wahid lil maut huwa intiha'u al-ajal. Tayyib. Akwai wata mas'ala da wani mai yi wa wannan sharhi ya taba, wanda shine hal du'a bi ziyadati al-umr mashru'. Sanin mu ne cewa yayin da lokacin mutum yayi, ajalin sa yayi, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalin mutum ya zo, ba za a ƙara masa daidai da sakan ɗaya ba, kuma ba za a rage masa daidai da sakan ɗaya ba. To me yasa muke yin addu'a da Allah ya ƙara mana shekarunmu, ko kuma Allah ya albarkaci shekarunmu? Muna cewa Allah ya ƙara mana nisan kwana, ko a ce atala Allahu umrak, Allah ya nesanta shekarunka. Al-Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, shi yana ganin karhancin mutum ya roki Allah subhanahu wataala ya ƙara masa ajalinsa. Yake cewa la tas'alillaha an shay'in faraga min, kada ka roki Allah game da wani abin da ya riga da ya gama da shi. Ai kowa da kowa abin da zai yi an riga da an rubuta a Lauhul Mahfuz, ai ko hadisin al-arba'un an-nawawiyya me yake cewa? Summa yursilu ilayhi malak, sannan a tura mala'ika, me zai rubuta? Fa yu'maru bi me? Bi arba'i kalimatin, sai a masa umarni da ya rubuta wasu kalmomi guda huɗu. Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Zai rubuta irin arzikin da zai yi a duniya, zai rubuta ajalinsa, wata ɗaya zai yi a duniya sai ya mutu, shekara ɗaya zai yi, shekara 10 zai yi, shekara 50, 100, sai ya rubuta. Kuma wa shaqiyyun aw sa'id, wannan mutumin zai aikata aikin 'yan wuta ne daga ƙarshe shiga wuta, ko zai aikata aikin 'yan aljanna ne da ƙarshe Allah subhanahu wataala ya sa shi a aljanna. Sannan kuma arzikinsa nawa zai samu a duniya, nawa zai mallaka a duniya, duka ya riga da ya rubuta. Kuma littafin da aka rubuta ya riga da ya bushe, kuma an riga da an ɗaga alƙalami, rufi alƙalam ko wa jaffati as-suhuf. To me yasa za mu yi addu'a da Allah ya ƙara mana shekaru ko Allah ya albarkaci shekarunmu? Muna cewa Allah ya ƙara mana nisan kwana, ko? Ta yiwu Allah ya ƙara min nisan kwana da Allah ya albarkaci shekaruna daban ne. Allah zai albarkaci shekarunka ka aiki na ƙwarai, kai ayyuka masu kyawu, amma kuma kana roƙon Allah ya ƙara ma nisan kwana, ɗan da shekaru 10 aka rubuta za ka yi ko 40 aka rubuta za ka yi, to ya fi haka. To shine al-Imam Ahmad yake cewa kada ka roki Allah game da wani abin da ya riga da ya gama da shi. Wa mithluhu ma yujadu fi nihayati al-khitabat. Kaman misali Larabawa idan za su rubuta tambaya ma malami sai su ce dumtum, ku dawwama, ko atala Allahu umrakum, Allah ya baku, Allah ya ƙara muku nisan kwana. Walakin az-zahir al-jawaz, sai dai mai wannan littafi Ali al-Khudair yake cewa abin da yafi inganta, abin da yafi fitowa fili shine ja'izi ne, halaccin addu'a da irin wannan addu'a din. Faqad sabata fi hadisi Anas annahu qala Allahumma atil umrahu wa akthir waladahu. Idan ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa Anas dan Malik addu'a da me? Da Allah ya bashi nisan kwana ya kuma yawaita 'ya'yansa da dukiyansa. Wanda Anas dan Malik ya rayu sama da shekara 100 a duniya, kuma Allah ya ba su arziki da 'ya'ya. An gane? Fa yakunu al-maqsud atala Allahu umraka bi ta'atihi fa hiya ala taqdir mahzuf. Zai iya yiwuwa idan mutum ya ce Allah ya ƙara ma nisan kwana, yana nufin Allah ya sa kai ayyuka na da'a, kai ayyuka na biyayya a cikin shekaru da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Sannan Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya ci gaba da cewa annasu wan nasu idza matu yub'athun. Haka ne littafin kuna da shi ko? Haka ne ko ba musallake kuma bai? Wan nasu idza matu yub'athun, mutane idza matu, idan suka mutu, yub'athun, za a tada su. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan cewa bayan mutane sun rayu a nan duniya, sun mutu, an ja an binne su, bayan sun yi rayuwa ta barzahu, za a sake tada su, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: minha khalaqnakum, daga ita muka halicce ku, wato daga ƙasa, wa fiha nu'idukum, kuma cikinta za mu mayar da ku, wa minha nukhrijukum, kuma daga gare ta za mu fitar da ku, taratan ukhra, a wani tayarwa na daban. Wanda a nan malam ya sake komawa cikin wata asali, wanda shine imani da ranar ƙarshe, imani da alba'th, da cewa bayan mutum ya mutu za a tada shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa hisabi, na aljanna a kai shi aljanna, na wuta kuma a kai sa wuta. Ina fata na fahimta. Tayyib. A cikin wannan abu da muka karanta za mu iya samu matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, matsala ta cewa yayin da mutum ya mutu, bayan ya rayuwa ta barzakhu, za a tada shi. Za mu ɗauki wannan ne a cikin faɗin malam: wannasu idza matu yub'athun, kuma mutane bayan sun mutu za a kuma tada su. Abin da ake nufi da alba'th shine bayan an karɓi rayuwanka, bayan ranka ya rabu da jikinka, a sake dawowa da ranka sannan ka tashi. An gane? Wannan zai kasance ne bayan an yi busa ƙaho na ainihin uku. Wa hada ta'rifu Abi al-Abbas ibn Taymiyyah fi al-Wasitiyya, wal ba'th lughatan al-irsal. Tayyib. Lam yaqsid at-takhsis li'anna al-ba'th yashmilu al-ins wal jinn, bal hatta al-hayawanat, likay yaqtassa ba'daha min ba'd. Da malam ya ce wan nasu yub'athun ko idza matu yub'athun, mutane bayan sun mutu da a kuma tada su. Shin mutane kaɗai ne za a tada, banda aljanu kuma banda dabbobi? A'a, ba yana nufin mutane kaɗai ba ne, a'a, har dabbobi da aljanu duka Allah ta'ala zai mayar musu da rayukansu, su kuma dabbobi, dan dukkan wani wanda ya ci zalin junansa, wanda ya zalunci junansa, don a karɓi haƙƙinsa a basa. Wa idhal wuhushu hushirat. Sannan kuma wa yakunu al-ba'th ba'da an-nafkhati al-akhira. Wannan mayar da rai ta da mutane na ƙarshe zai kasance ne a bayan an busa ƙaho na ƙarshe. Wannan ya tabbata daga Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a rahmatullahi alaihi, yake cewa innahu la yu'adu lish-shati ba'daha fi ba'd. Yace akuya ma'abociya ƙaho idan ta ci zalin akuyan da ba ta da ƙaho, to Allah subhanahu wata'ala zai tada su don wancan tarama, kenan su ma za a tada su. Sannan kuma malamai sun yi saɓani game da adadin busa ƙaho da za a yi. Shin za a busa ƙaho ne sau biyu kawai ya isa? Busa na farko da za a yi wanda ko dukkan wani abu wanda yake numfasawa a duniya zai faɗi ya mutu. Na biyu kuma idan aka yi, kowane rai za ta koma gangan jikin ma'abociyarta, ko kuma busan ƙaho ɗin guda nawa ne? Wasu sun ce sau biyu ake yin ta, wasu kuma sun ce za a busa ƙaho ne a sau ɗaya. An gane? Waɗanda sau biyu, afuwan, sau biyu da kuma sau uku. Waɗanda suka ce za a busa ƙaho ne sau uku sun ce busa ƙaho na farko shine nafhatul faza'i fi sur, wanda Allah ta'ala ya ce nufikha fi suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, ko? Sannan kuma akwai nafhatus sa'q wa halaku kulli shay'in arada Allah wa halaku. Busa na farko da za a yayin da aka yi busa na farko ɗin, mutane za su gigice, za su shiga cikin wani hali na tsoro. Idan kuma aka kuma yin wata busan, rai kowace rai za ta bar gangan jikin mabociyarta. Wa nufikha fi suri Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. An gane? Wa hatani an-nafkhatani ahyanan tudmaju fi nafkhatin wahida, lakin hadha at-tafsil akmal. Abin da yasa wasu suna cewa da a yi busan kafo ne so biyu kawai, to sun hada waɗannan busan kafo biyu da muka faɗa ne a waje ɗaya, sun ɗauke shi a matsayin guda ɗaya, wanda za a yi mutane su, na farko za a yi mutane su gigice, na biyu kuma za a yi ne mutane su faɗi, kowa ya faɗi ya mutu. Kaga idan muka fassara shi bi tafsil, busan kafo ne so biyu. An gane? Amma idan muka yi idmajin sa ɗaya ɗaya cikin ɗaya, za a yi busan kafo ne so nawa? So ɗaya. Ga waɗanda suka ce za a yi busan kafo so ɗaya, su kuma idmaji suka yi. Sannan kuma nafhatul ba'ath, busan kafo da idan aka yi, kowace rai za ta dawo ta shiga cikin ainihin ma'abociyarta. Wa nufikha fi suri fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansiluna. Ko? Yayin da aka mayar da aka yi busan kahon nan na ƙarshe, za ka ga kowace rai za ta zo ta shiga cikin mai ita. Za ka ga mutane suna tashi a cikin kabarbarinsu. Mutum na farko da zai tashi a kabarinsa bayan an yi busan kahon nan na ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda al-Imam Ahmad ya kawo a cikin musnadinsa daga hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa: "Ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyamah wala fakhr." Ni ne farkon wanda kabarinsa zai sage da shi ranar tashin alkiyama. Ba alfahari ba ne sai ina faɗan haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan shine farkon wanda zai tashi a kabarinsa. Shi yasa malam ya ce: "Wan nasu yub'athuna min quburihim." Wa hadha bin nisbati lil maqburin. Wannan kenan ga waɗanda aka binne su a kaburburansu. An gane? Amma maratibul yawmil akhir fa hiya kattali. Za mu iya samun wanda ya mutu a cikin ruwa ba ma same shi ba. Wani kuma gobara aka yi, ba samu gangan jikinsa ba, bal ba a samu ma tokansa ba. Za ga wani ɗan ya wuta ya yi kurmus da shi, ya rumus da shi, amma akwai alamun wannan gangan jikin mutum ne. An gane? Balle sai a ɗauka a mai sallah a je a binne. Amma wani ɗin ba za ma a ga wannan alamun ba. To sai al'amarin su yake, su ma ɗin a inda suka mutum za a tada su. Ba lalle ba ne wai, ba dole ba ne sai an binne ka a ƙasa kafin ka fita a cikin kabarinka, ko kuma a busa ƙaho na ƙarshe ranka ya zo shiga jikinka. An gane? Wannasu yub'athuna min quburihim. To, ran tashin alkiyama bayan an yi busan ƙafo na ƙarshe, bayan rayuka sun zo gangan jikin masu shi, to akwai wasu maratib wanda Aliyu al-Khadir rahmatullahi alaihi ya yi ƙoƙarin ambato mana su, don ambace su a taƙaice. Abu na farko, bayan mutum ya mutu, an binne sa a kabarinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ga daman ya tada ƙiyama. Idan ba ku manta ba, a karatuttuka da ya gabata, mun faɗa cewa mutum ba don ya mutu ba ne ƙiyamarsa ta tashi. A'a, tashin ƙiyama ɗaya so ɗaya ake yi. Idan mutum ya mutu aka binne shi a kabarinsa, zai yi rayuwa irin ta barzakhu. An gane? To bayan an binne ka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ga daman ya tada ƙiyama. Sai a yi busan ƙaho, mutane su tashi. Wannan shine martaba ta farko. Ta biyu kuma alhashar. Bayan kowa ya tashi, za a kora mutane zuwa ardul mahshar, inda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hisabi, wanda a wannan farfajiya na hisabi mutane za su yi jira na lokaci mai tsawon gaske. Idan muka ce za mu yi tafasil, lokaci ba zai isa ba. Sannan alqiyam, wa huwa an yatula qiyamuhum ba'da al-hashr. Fa awwalu qiyamuhum uratan ghayru makhtunina, thumma yuksawna, fa awwalu man yuksa Ibrahim. Kamar yadda na faɗa, bayan koro mutane sun je sun tsaya a ardul mahshar, za su yi wani tsayuwa mai tsawo, wanda da farko kowa zai tashi ne hufatan gurla, babu takalmi a kafafuwanmu, babu tufafi a jikinmu, sannan kuma za mu tashi ba da kaciya za mu tashi ba. Farkon wanda za a sanya masa ainihin tufafi shine Annabi Ibrahim alaihi salam.
Sannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan nan Allah ya kusantar da ainihin rana zuwa ga mutane, wanda mutane za su shiga cikin wata azaba mai tsanani, wanda hadisi ne dogo, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun kawo shi a cikin littafinsu. Thumma taqribun nari wa jarriha, thumma tazalluful janna. Sannan kuma martaba ta huɗu, za a zo da wuta a ajiye, kowa ya ga wutan. Sannan kuma za a shimfiɗa ainihin, ko kuma za a bayyana wa mutane aljanna, kowa ya gani. Sanin mu ne cewa na daga cikin aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a cewa wuta da aljanna suna nan ready yanzu haka, suna nan a ajiye. Akwai waɗanda suke inkarin wannan, amma Ahlus Sunna wal Jama'a su sun tabbatar da haka. Sannan kuma ash-shafa'atul kubra sujuduhu qaddara fi Musnad Ahmad bi jum'atin ay usbu'. Sannan kuma za a yi shafa'al kubra, babban shafa'a da za a yi, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi shafa'a. Sannan mu'minai waliyan Allah subhanahu wataala za su yi shafa'a, wanda wannan zai ɗauki tsawon sati ɗaya. Sannan maji'ullahi lil fasli bainal khalq. Sannan Allah subhanahu wataala zai zo dan ya fayyace tsakanin ababen halittansa. Sannan kuma al'ardatan wa hiya jidalun wa ma'arid. Za a kawo wa kowa aikinsa, a ce ga aikin da kai. Kafiri munafiki zai musanta aikin da ya na asha. Mu'mini kuma wasu ƙananan laifuka da yayi, idan aka bijirar masa da shi zai ce eh, tabbas Allah subhanahu wataala, na yi wannan laifi na ne. Sannan kuma al'ardu thalith wa minhu al-hisab al-yasir wa huwa at-taqrir wa huwa khass bil mu'minin al-marhumin, wa minhu al-mu'minun alladhina asa al-mu'min alladhi asa wa satarahu Allah wa yuridu an yaghfira lahu fil akhirah. Malam da ya ambata abubuwa kusan guda 15, wanda lokaci ba zai ba mu daman mu ambata su ba gaba ɗaya. Idan mutum yana son ya ga dukansu, sai ya koma cikin sharhin da Aliyu al-Khudair ya yi wa al-usul salasa wa adillatuha. Sannan kuma muddatu hadhihi al-marahil min al-ba'th wal hashr ila an yadkhula ahlu al-jannati al-janna kulluhum wa ahlu an-nar an-nara kulluhum muddatuha 50 alf sanati am, kama qala ta'ala. Daga busan kafo na ƙarshe a kuma tada mutane daga kaburbuwansu har zuwa a sa ma'abota aljanna cikin aljanna da ma'abota wuta cikin wuta, kwanaki nawa ne ko shekaru nawa za a yi? Za a yi shekaru 50 ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' laysa lahu ko laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Kwana ɗaya da za a yi daidai yake da shekaru 50, shekaru 50,000. An gane? Kwana ɗayan tashin, kwana ɗayan kiyama daidai yake da shekaru 50,000 na duniya. Faqad jaa an Ibn Abi Hatim yake cewa haddathana Ahmad bin Sinan al-Wasiti, haddathana Abdurrahman har zuwa Abdullahi dan Abbas, ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Allah subhanahu wa ta'ala zai hisabi tsakanin bayinsa a cikin wani yini guda ɗaya wanda takdirinsa ya kai shekaru 50,000 na duniya. Ina fata na fahimta. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Kamar yadda muka faɗa, malam ya koma kan magana akan tada mutane da za a yi na ƙarshe. Ay annahu laysa al-muradu mawatun faqat. Nahnu alimna wal kullu ya'lam, hatta al-kuffar wal malahida wal zanadiqa kulluhum ya'lamuna annahu la budda min al-maut. Wannan abu ne da kowa da kowa ya tabbatar da haka, cewa babu wata rai face sai ta mutu, babu wata rai face sai ta ɗanɗani mutuwa. Ko har kafirai sun yarda cewa mutum zai mutu, har mulhidai, dukkan mutane, dukkan wani mai hankali ya san cewa za a mutu, saboda abu ne na waƙi wanda kowa yana gani. Dan uwanka ya mutu, mahaifinka ya mutu, mahaifiyarka ta mutu, Wani abokinka na kusa ya mutu, babu wanda zai inkarin wannan, saboda abu ne da muna ganin sa a fili. Sannan kuma game da muka faɗa, bayan mutane sun mutu za a sake mayar musu da rayukansu su tashi. A tu'adu wa tubna kama kanat, li'anna al-qadir ala insha'iha awwal marra qadirun ala i'adatiha. Wanda ya fara kago halitta, wanda ya fara halittan bayi, bayan ya karɓi rayukansu, bayan sun rididdige sun zama ƙasa, to yana da ikon ya sake tada su, ya mayar musu da rayukansu su sake zama yadda suke. An gane? Ai wannan shine mafi sauƙi. Misali, wanda ya kera wannan kwamfutan, don kwamfutan ya ɓaci, yana baya aiki, in ka bashi ya gyara, zai bashi wahala? Ba zai bashi wahala ba. Me yasa? Saboda shi ne ma ya kago shi tun farkon al'amari, ba zai bashi wahala ba. To haka nan Allah subhanahu wa ta'ala shi ma wannan ɗin ba zai bashi wahala ba. Thumma tanfukhu fiha al-arwah thumma tataharraku wa tasiru min al-qubur ila al-mahshar. Kama yawma yakhrujuna min al-ajdath sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. Lokacin da mutane za su fito daga kaburburansu, ka ce fari ne da suke watsuwa a cikin wani daji. Kuma Allah ta'ala na cewa yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir muhti'ina ila ad-da' la ahada yatakhallaf. Fa hadha al-ba'th haqqun la rayba fi wa man ankarahu fa huwa kafir. Cewa idan mutum ya mutu za a kuma ta da shi, wannan abu ne da ya tabbata a cikin littafin Allah Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah da ijma'in malamai. To dukkan wanda ya inkari ya ce mu fa muna ganin idan mutum ya mutu aka binne sa zai zama ƙasa, bayan shekara 2 3 idan aka je aka buɗe, aka je aka tono kabarin nasa, ba wani alaman ƙasusuwa ma, to ta yaya za ce za ta da su? Ita shi ƙarya ne, bai yadda ba. To wannan mutumin ya kafirta. Saboda me? Saboda imani da cewa za a kuma ta da mutane rukuni ne cikin rukunin imani guda shida, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi wal yawmil akhir. Kaga tashin alkiyama kenan. Akwai ruwaya da ta zo da cewa wa tu'mina bil ba'd al akhir, kuma ka yadda da cewa Allah ta'ala zai kuma ta da mutane a ranar ƙarshe. Faman lam yu'min bil ba'd wal yawmil akhir fa innahu yakunu kafiran walau shahida bi an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. Ko da mutum ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya ba da shaidan cewa Muhammadu manzo ne na Allah, kuma yana sallah, yana azumi, yana ba da zakka, amma shi bai yarda da cewa idan mutum ya mutu za a tada shi a mai hisabi ba, to mutumin nan sunansa kafiri ne. Sai ya yarda da cewa za a tada mamata a musu hisabi. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin samari suna cin karensu babu babbaka. Haka nan hatta 'yan siyasa, shugabanni, babu ruwansu, suna cin dukiyoyin al'umma ba tare da sun yi tsoron Allah ba. Za ga mutum don mulki zai kashe ɗaruruwan mutane, za a binne mutum da rai a kowane rana. Misali a ce election saurawa shekara ɗaya, kwana nawa muke da sha shekara ɗaya? Kwana ɗari da ɗari uku da nawa? 60 ko? 60 da wani abu ko 60? Da 60 ko? To boka zai iya ce masa, to kowane rana muna son ka binne mahaukaci da ɗaya da ran shi, kuma wallahi zai yi. Sunansa musulmi, sunan mahaifinsa musulmi, yana sallah a cikin jama'a, yana azumi, za a gan shi a wajen wa'azi, amma don ya samu mulki zai yi irin wannan aikin. Ni ba na tunanin irin waɗannan mutane sun yarda da cewa za ta tashin alƙiyama. Wanda ya san cewa ya yi imani da cewa zai mutu, kuma bayan ya mutu Allah zai tada shi ya mai hisabi akan dukkan wani aikin da ya yi, ƙarami ne ko babba ne, anya zai irin wannan aiki? Don mulki ka sa a ji a kashe mutane a garuruwansu, su kasa zama a garuruwansu, a ji a ƙona musu gidajensu gaba ɗaya. Sabon sanyi daga mutum ya haɗa jikinsa da ɗan uwansa, babu tufafin jikinsa ma wani, wani kuma an bar shi da tufafin jikinsa kawai. Sabon sanyi mutum ya cire tufafinsa na jikin nasa ma, shi da ɗan uwansa su haɗa jiki.
Saboda su dan samu domin ɗan uwansu. Duk ya san da irin wannan abin, amma kuma ko a jikinsa ko a kwalarsa. Haka kenan irin waɗannan mutanen gaskiya ne wahala ya zama sun yarda da cewa za a yi tashin alkiyama, a kuma tada mutane na aljanna ya shiga aljanna, na wuta kuma ya shiga wuta. Kuma muka ce dukkan wanda bai yarda da wannan ba sunansa kafiri ne. Saboda me? Saboda bai yi imani da rukuni cikin rukunan a imani ba. Ba wai rashin yadda da wannan ba, ko da shakku kai ƙoƙari ka yadda da kanka, ka sa zuciyarka ta yadda da wannan ɗan. Shakka da kai wannan hukuncin, shakka da kai da wannan al'amari na cewa za a yi tashin alkiyama, zai iya fitar da kai daga cikin musulunci. Dalilai da suke nuna cewa bayan mutane sun mutu za su saka su aljanna suna da yawan gaske. Daga ciki ayan da muka karanta na minha khalaqnakum, daga ita muka halicce ku, wato daga ƙasa. Yayin da annabin Allah, a yayin da Allah subhanahu wataala ya halicci babanmu Adam, daga me ya halicce shi? Ya halicce shi ne daga tabo. Wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu sake mayar da ku. Idan mutum ya mutu na za a saka shi, za a haƙa ƙasa ne a tona kabari a binne sa, kaga ciki aka mayar da su. Ko da ba a binne sa ba zai zama ƙasa, balle ma an binne sa. Wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu mayar da ku bayan kun mutu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ƙasan za mu tada ku, wanda wannan shine al-ba'th. Fa hadhihi al-aya tadammanat al-bada' wal i'ada. Wannan ayan ta ƙunshi mafarin halitta da kuma ƙarshen sa. An fahimta? An halicce shi ne daga ƙasa, kuma za a tada shi ne daga ainihin ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, thumma yu'idukum fiha, sannan kuma ya mai wa yukhrijukum ikhraja, kuma ya sake fitar da ku fitarwa daga wannan ƙasa ɗin. Wannan dalili ne a cikin Alƙur'ani, ko kuma in ce dalilai ne da yake nuna cewa za a tada mutum bayan ya mutu. Adam yujad dalilun aqliyyun min alqur'ani nafsu. Sannan kuma akwai dalilai na hankali wanda yana nuna cewa idan mutum ya mutu za a tada shi a cikin Alƙur'ani kansa. Anna alladhi qaddara ala al-bada'ati qadirun ala al-i'ada min babi aula, kamar da muka faɗa, wanda ya fara ƙago halittar ɗan adam ya sake mayar da shi yadda yake ba abu ba ne da zai bashi wahala, bal wannan min babi aula ne. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal ardi wa huwa al-'azizu al-hakim. Wanda ya samar da mutum a lokacin da babu mashi, ai yana da daman ya sake mayar da shi, ya mayar mishi da ransa, ya take sa da shi. Wa aqliyyan. Sannan kuma na daga cikin dalilai na wanda yake nuna cewa za a tada mamaci bayan ya mutu, ma yahsulu lil ardi min al hayati bin nabat. Dan muka kasa ya bushe, babu ruwa, babu ciyayi, babu komai, amma yayin da Allah ta'ala ya saukar da ruwa, za ga ciyayi ko da shan za su fita. Haka nan ko da ciyayin nan sun mutu, sun bushe, da an yi ruwa za ga sun yi rai, za ga sun zama kore shar, kore suke zama ko? Kenan Allah ta'ala ya mayar musu da rayukansu. Summa inna Allah ta'ala yanzilu alaiha al-matar thumma yanbutu an-nabatu alladhi kana hashiman mayitan kadhalika al-ajsamu fil ardi kanat mukhzinatan fil ard. To haka nan rayuka da gangan jikin da aka na mutum da aka binne a ƙasa, shi ma Allah subhanahu wataala yana da daman ya mayar musu da rayukansu su sake tashi su ainihin je ardul mahshar. Shi yasa Allah ta'ala yana cewa wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha la muhyil mauta innahu 'ala kulli shay'in qadir. Lalle wannan da ya rayar da ainihin ciyayi da kuma a tsirrai yana da daman ya sake rayar da mutane matattu waɗanda suka riga da suka mutu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Haka nan na daga cikin dalilan Annahu law lam yakun hunaka ba'thun lalazima an yakuna khalqun nasi abathan. Inda Allah subhanahu wataala ba zai sake tada mutane ya musu hisabi akan ayyukan da suka yi ba, ya saka wa wanda ya aiki mai kyau da aljanna, ya saka wa wanda ya aiki na asha, wanda yake yi wa Allah da manzonsa biyayya, da wuta ba, to kenan babu amfanin ma yayi mai ya halicci mutum ɗin ko? Fa hal yaliqu billahi an yatruka an-nasa hakadha duna an yujazi ahlul imani bi imanihim wa ahlul ihsani bi ihsanihim wa ahlul ijrami wal kufri bi ijramihim wa kufrihim? Hada la yaliqu bi hikmatillah. Wannan bai cancanta da hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ko? Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Abubuwan da suke cikin ƙasai da kuma sama, dukkan su mallaka ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai saka waɗanda suka yi mugunyan ayyuka da ayyukansu, ya kuma saka waɗanda suka yi ayyuka mai kyau da aljanna. Wannan ita ce hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un? Shin kun ɗauka cewa mun halicce ku ne don wargi, don wasa, ba za ku sake koma zuwa gare mu muku hisabi ba? Wannan abu ne da bai cancanta ga Allah subhanahu wa ta'ala ba da kuma hikimarsa ba. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kun ga ashe dalilai ne masu yawa da yake nuna mana cewa bayan mutum ya mutu za a sake tada shi a masa hisabi. Ina ganin ya kamata mu tsaya nan ko? Ko da lokacin da saura? Da saura ko? Tayyib. Na. Sannan kuma na daga cikin dalilan al-istidlal bi khalqis samawati wal ardi. Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci sammai guda bakwai da kasai guda bakwai. Falladhi khalaqa hadhihi al-makhluqat al-ha'ila, waɗannan ababen halitta manya-manya, yana da dama, yana da kudura da ya sake mayar da mutane bayan mutuwansu su tashi a musu hisabi. Li'anna al-qadira ala shay'il azim yaqdiru ala ma dunahu min babi aula. Da Allah halittan sammai da kasai da a mayar wa mutane rayukansu, wanne ne fi sauƙi? Na? Mayar da rayuka ya fi sauƙi. Ka duba girman sammai, ka duba girman kasai da ababen da suke cikinsu, waɗannan duka Allah ne halicce su. To me zai hana ya mayar wa gangan jiki rayuka? Me zai hana ya sake tada halittu? Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum? Allah ya ce shi wannan da ya halicci sammai da ƙasai, shin kuna ganin ba zai iya biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, ba zai iya halittan ire-iren su ba? Bala wa huwa al-khallaqul alim. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala zai iya, huwa al-khallaqu al-alim. Allah ta'ala shine mai halitta kuma shine masani. Kuma Allah ta'ala yana cewa la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nasi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Halittan sammai da kasai sun fi halittan mutane a girma, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Amma da yawa daga cikin mutane ba su san da wannan ba. Kamar yadda muka faɗa, dalilai akan cewa za a kuma tada mutane bayan mutuwansu suna da yawan gaske. Tuthbitu anna Allah subhanahu yab'athu man fil qubur wa annahu yujazi kulla 'amilin bi'amali in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Bayan Allah ta'ala ya tada mutane zai musu hisabi. Idan mutum ya aikata alheri zai ga alheri. Idan mutum ya aikata aiki na asha yake wa Allah da manzansa biyayya, to zai ga sakamakon aikinsa. Falyakfurul kafir wal yafsukul fasiq waz zindiq wal mulhid. Kafiri ya kafircinsa, fasiki shi ma ya fasikancinsa, zindiki ya zindikancinsa, haka nan mulhidi shi ma ya ci gaba da abin da yake yi. Fa inna amamahu al-ba'tha wan nushura wal jazaa'a wal hisab. Amma ya sani cewa a gabansa akwai ba'th, da a tada shi, kuma za a ba sa sakamakon aikinsa, a masa hisabi. Amma al-mu'minu al-muttaqi alladhi ya'budu Allah wa yataqarrabu ila Allah fa inna 'amalahu lan yadi'. Amma mutum musulmi mu'mini wanda yake jin tsoron ubangijinsa, wanda yake bauta wa ubangijinsa, yana neman kusancin ubangijinsa, To ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai saka masa aikin da yayi da aljanna. Fa inna hunaka maw'idan yuwaffihi Allahu fihi amalahu wa yudha'ifu lahu ajruhu wa yu'tihi ma lam yaqa' fi dhannihi wa hisabihi. Sannan ma ci gaba da cewa wa ba'da al-ba'th muhasabuna wa mujzuna bi a'malihim. Wa dalilu qawluhu ta'ala: walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajzi alladhina asa'u bima 'amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna. Ina ganin mu tsaya a nan. Abinda na faɗa daidai, Allah ba mu ladan sani da ku gaba ɗaya. Kuskure da tuntuɓen harshe da ne, Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.